A satin da ta gabata ne jami'an tsaro na farin kaya wato Civil Defense suka kamo wani yaro da ake zargi da yi wa yarinya 'yar wata 3 fyaɗe mai suna Muhammad Yaro a garin Adogi da ke ƙaramar hukumar Lafiya, Nasarawa State, inda ya sami yarinyar suna kwance da mahaifiyarta ya ɗauki yarinyar ya je ya mata fyaɗe har hanjinta ya fita waje. Yanzu haka an kai yarinyar asibitin koyarwa da ke garin Jos an mata aiki na ɗaya.
Ma rape ma. Yara nawa ya musu raping? Four children. Okay. So na ƙarshe ki a wacce na yarinya?
Especially na zuwa gida da
Ita ce mai 90 days, kwana 90 da haihuwa.
Ya shiga ya ɗauka yarinya na da waya na. Sake kare ga after na mun jinya specially.
To. Sirisha so.
Ashe wannan ba shi bane karo na farko inda ya jima yana yi wa yaran mutane fyaɗe. Wannan ne ita ce na ƙarshe, yarinya 'yar wata 3 wato kwana 90 a duniya, inda suna kwance da mahaifiyarta a cikin ɗaki, da daddare ya tsallaka cikin ɗakin ya ɗauko yarinyar ya je mata fyaɗe har hanjinta ya firfito waje. Yarinyar riƙe a hannun mahaifiyarta yayin da jami'an tsaro na SS suke ɗaukan yarinyar a hoto. Wannan da kuke gani yake tafiya shine Muhammad Yaro, ɗan shekara 25 ɗin kenan da aka kama a garin Adogi, ƙaramar hukumar Lafiya, Nasarawa State, da yi wa yarinya 'yar wata 3 fyaɗe wato 'yar
Ku biyo mu akan shafinmu na YouTube wato Cakwakiya TV.